Na Billiri da na Tula da na Sham, kowa sai mun kai masa riga da wando ta sakawa, kowa. Na ɗaya kenan. Akwai leda guda da muka tanada, akwai sabulu guda biyu na wanki, akwai sabulun wanka, akwai ƙullin siga, akwai ƙullin magi. Sabulun wanka, sabulun wanki, ƙullin siga, ƙullin magi. Akwai wani abun na uku na manta da shi. Kowane ɗan gidan fursuna, in Allah ya so ya yadda, gaisuwar da za mu yi shine za mu danka masa wannan, mu faranta masa rai daga Masjidul Ansar Kumo, majalisin tafsiri, insha Allah ta'ala. Fatanmu Allah Ubangiji ya ba da lada. Don haka muna addu'a Allah ya karɓi wannan ayyuka namu, kuma duk wanda ya sanya taronsa da kwabansa, Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna. Kuma 'yan Allahu Akbar da amin amin ba ku ba da ko kwabo ba, Allah ya saka muku da alheri. Amin summa amin. To sai tambaya. To a saurara, za a iya tuno akwai wata mata da na mata alkawarin atamfa? Mai mecece ma ina manta. Wanda aka mata sata, ina take? Wanda ta ce ta zo wannan karatu an shiga gida an mata sata, malam ya ce ya mata alkawarin atamfa, ta zo ko bata zo ba? Eh? To a bata wuri ta taho ta zo ta karɓi atamfarta, tafiyayya daga Kano. To a'a, ku nutsu fa, na ga mutum biyu sun taso kuma. 'Yan Hizba, kun santa ne? An santa? Wannan dattijiyar ita ce? Ita ce ko ba ita ba ce? Ita ce aka mata sata? Ɗum anna gujjo nasti wuro maɗa? Ɓe hoosi goɗɗum na? Eh? Ɗume ɓe hoosi? Kaya ɗume, roba bo? Yaushe suka shiga? Bara ko? Eh? A wannan azumin? Lokacin kina ina? Kuna da daddare kenan ko? Kin taho tafsiri. To Allah ya miki albarka. To taho dattijuwa. Taho ta, ku ba ta wuri mana nan. A'a, taho nan. Ku buɗa mata, ku buɗa mata. Ashe wata dattijuwa ce ma, baiwa Allah. Allah sarki. To ga nan za ki dawo saboda kowa ya ganki. Ka zauna. Ga alkawarin atamfa nan. Dama mun yi alkawari mun ce za mu bata ko? To bari in duba, Allah sa ba biyu ba na ɗauka na manta na taho da guda biyu. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka, Allah ya mayar miki da alkhairi. Allah jaɓo. Allah jaɓo. Masha Allah, alhamdulillah. To shikenan, mun cika alkawari ko? To madalla, madalla.